Shiga wata malam, akwai wasu al'umma da ke wajen filin Kanada sun ɗan yi wani koke game da wata hanya da ke ɗaukan al'umma zuwa cikin unguwar. Sun ce ana yanka filaye, kuma a yayin da suka zo suna ɗan bayanansu sun bayyana kaman kai ka sai wurin inda kake yankawa. To shine muke son a yi mana ƙarin haske dangane da wannan lamari.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, na ji daɗin wannan magana domin duk abin da ya lalata aikin jarida a arewacin ƙasar nan ko a Najeriya ko a Afirka bai da daraja, to rashin bin ƙa'idodin shi. Daga mutum ya ji labari, to ko na sharri ne bai tabbata ba sai je ƙagas. To shi yasa kuma kake ta ganin wani lokaci ta hannun 'yan jarida ana ta samun faɗace-faɗace da yaƙe-yaƙe. To shi wannan magana doguwa ce. Farko wuri dai ƙasa ana mallakata ta hannun takardu, kuma akwai hukumar da gwamnati ta azama hurumin ba da takardu na mallakar ƙasa. Akwai dokoki, hanyoyi da ake bi a mallaki ƙwafa ko certificate, wanda dogon bayanin da ke akwai ba zai isa na in ba da ba. Amma farko dai mu mun mallaki takaddun mallakar wuri wanda doka ta ba da a mallaka na farko. Na biyu kuma hanya da suke magana, mu ƙara faɗaɗa ta muka yi, ku je ku auna da tif mita 10 ce, ƙafa 30 kenan. Amma mu ƙafa 50 muka maida ta mita 15 zuwa 16 muka ƙara ta don al'umma su ji daɗin bi. Na farko kuma duk mutumin da yake sauraron tafsir ko kuma yake da ɗan ilimin shi ba zai so ya ci takin ƙasa ɗaya wadda ba haƙƙin shi ba. Domin ran tashin alkiyama sai an azama mutum tun daga wannan taki ɗaya har ƙarƙashin ƙasa nauyin azaba wannan ƙasa da ya ci. Lokacin da muka mallaki wuri, gwamnati ta zo saye ta yi, ba hilin gwamnati ba ne, ta biya compensation na wasu hektoci. Mu kuma muka zo muka sai ragowa da ta rage na wurin. Muka je bisa takardun da muka mallaka aka ba mu ƙofa. Gwamnati kuma kahin mu mallaki wannan wuri ita ta riga ta rabar da wanda ta fansa saboda al'umma. An hidda hilin firamare, an hidda kilinin, an hidda police station, an hidda 'yar kasuwa ta local government ta cikin unguwa, duk dai kuma kowane an hidda makabarta, an ƙara ma makabarta. To, da aka zo aka yi wannan, muka zo muka mallaki wannan, daga baya mun zo muna hiddawa bayan har approval na ku da muna da shi. Sai wasu manya tsiraru suka haɗu da suka nemo ɓata gari, suka shata su, suka zo suka toya mana runhuwa wadda dillalanmu suke ciki, suka ta bugun mutane. Aka ce za a mai da martani, ce a tashi kada wanda ya ƙara zuwa wurin. Saboda sharri suka zo suka yayyanka alluna, suka rubuta wannan hili na al'umma ne kaf, wannan hili na makabarta ne. Suka zo suka yi ta ɓatanci, suka zo suna sawa a YouTube, suna bin kamar makamantan ku 'yan jaridu, suna hidi da a masallatai ake zuwa ana hidi ana cewa Malam Kalu ya je ya shiga hilin gwamnati ko kuma hilin al'umma. Muka tai kotu. Kotu shekara 2 da wani abu, Ana shari'a, daga ƙarshe kotu ta fahimci waɗannan mutane ɓatanci ne da annamimanci da jin zahi. Takarda ko ta biredi wadda ko an ba su ko sun saya ko sun mallaka ko sun gada babu. Kotu ta yanke hukunci, ta ba mu satifiket, ta ba mu jejima na cewa wannan wuri namu ne, daga yau kar su ƙara taka cikin shi. To saboda haka muka sake koma ƙasa da safiyo, ƙasa da safiyo suka zo, so biya janar ya ba da dama a zo a hidda mana a ƙasa. An zo an soma hiddawa, kuma wai daga ciki akwai mutane masu ilimi wanda ke jagorancin abin nan, ilimin shi ya isa ya riƙe jihar nan ko ƙasar nan in doka ta bashi, in jama'a na san shi. Amma da shi ake wannan abu, an jerar da aka yanke hukuncin nan gaban shi aka yanke hukunci, aka ce kar su ƙara shiga wurin. Yanzu kuma suka koma wancan bikan da suka kashe namu, namu ne individual, amma wannan gwamnati ta ba da lamba kamar yadda take layout, haka ta ba da dama, yadda ka san gwamna ya ba da dama a je a yi layout, mu je ya je ya lalata layout ɗin, duk ɗaya ne. Suka zo suka yi wannan. To alhamdulillah, dama mu wannan abu ba shi ba ne na farko, ya zama jiki gare mu. Wannan jin zahi na wasu daga cikin al'ummar mu mun gan shi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Nan an zo 'yan gidan marigani Barau Yaro su suka kira wani so huɗu suna zuwa nan gidan in zo in sai hilinsu, na ce ban sai. Sai da suka haɗu da matan aure duka da maza da mata da yaransu, aka yi ƙungiya sama da mutum 30 da wani abu. Gabansu aka zo kana suka roƙe ni, suka ce don Allah ka zo ka siya, ga dalili, ga dalili, kuma da kowa. Amma muka zo muka yi ciniki da su, muka ba su kuɗi, suka ce ga akawun ɗin wanda za a sa. Na ce to sai da babban ɗan gidan Ahmadu Barau, da shi za a je a sa kuɗi. Aka tai da Ahmadu Barau, yana nan da ran shi, aka tai banki aka sa kuɗi, aka ba shi tala. Amma aka waye gari da suka ga za a samu amfani da wasu jama'a, aka ziga su, har mota uku suka kashe mana a wurin da dugogi. Suka zo suka ce dukkan su ba su san an yi ba, ba a ma yi ba. Suka lalata mana kasuwar wurin shekara nawa, ita ma ana shari'a kana daga baya aka zo nasu ne su suka kira mu aka zo aka saya. Ina ba ku wannan misali don jama'a su san irin famar da muke fama da jama'a da kuma halayyar wasu mutane wanda ba su san doka ba, ba su amfani da doka, sun raina doka. Aka zo baya-bayan nan wasu manyan mutane suka saida mana wuri miliyan ɗaruruwa, amma da nan sai ga wani mutum ya zo nan ya same ni ya ce ya je wajen suwa ne ko suwanci, sun ce ya ce ashe kun saida ma wani hilinku? Suka buɗe baki suka ce wai a gwamnati ta amshe ta bani. Na ɗauko certificate na bashi photocopy, ya je same su. Da ya same su, wanda suka yi magana da ta shiga nan ta bashi falo ya yi ba ta ƙara hitowa. To saboda haka ire-iren wannan abubuwa a taƙaice yanzu za ku ɗauki photocopy na jejiman na certificate da kotu wadda ta tabbatar mana da wannan wuri, ku ɗauka. Kuma muna kira ga al'umma, idan ba mu canza wannan halayya tamu ta jin zahi ba, kullum mu za mu koma koma baya. Domin ita hasada, yadda ka san wuta na cin kiraruwa, to haka take cin zunubi na ɗan adam, ita haka take cin aikin lada na ɗan adam. Kuma mu nemi zaman lafiya, mu nemi abin yi, kuma duk wanda Allah ya ɗaukaka, mu san Allah ya mai. Kuma kullum in za ka yi abu, ka yi bisa hujja. Ɓatanci da ƙarfi da nuna yin ƙarfi bai ba da abu. Shi yasa aka yi doka. In abin nan sai su tahi Kotun da ta zo ta yanke hukunci akan wannan, kuma na farko dukkansu ba mai aiki ƙasa da safi, dukkansu ba mai aiki sitin rolling, ba jami'in sitin rolling wanda ya zo ya shiga jayayyar nan, ba jami'in gwamnati wanda ya zo shiga jayayyar nan. Su za su nema ma gwamnati haƙƙi, misali in wurin gwamnati ne, in wurin Dana ne, su za su nema ma Dana haƙƙi. Ba ta da ma'aikata, tana gani wurin aka zo aka shiga aka ce su cire kayayyakinsu da ke wurin, suka zo suka cire. To saboda haka ina so don Allah don Annabi al'umma mu dinga bin doka gwargwado, kuma duk abu idan mutum zai yi bisa hujja. Yau mu dai duk abin da za mu yi to za mu yi bisa hujja, kuma muna jin tsoron makomanmu. Komi za mu samu, komi za mu tara, nan za mu bashi. Ba zai su jama'a ma abin da suke gani mu roho ne, ba dukkan gare mu a jaba irin yadda ake zato. Inna Allah yarzuqu nasu bin nasi. Duk abin da za mu samu kahin ya zo dama mun cinye shi. To amma na arzikin da ake gani gani ake kama wata uwa duniya, to kuma koma wata dukiya Allah ya bamu, wa ke raba arziki? Allah shi ke raba. To saboda haka wanda kuma duk ya raba ya baya mai yawa, kai in ka gani kai godiya ga Allah ma, lahiya da Allah ya baka, ya zanar da kai lahiya, ya baka lahiya shi kadai ya wadatu. Saboda haka za ka ɗauki photocopy na wannan abin, kuma akwai wani ƙarin tambaya ta
Abin da za a yi kawai ɗaga mana ita za ɗaga su za ka sai mu ɗauka.
Kawai ɗaga su ma za ka Hujjoji na ga su.
To.
Yawwa. Turn it down.
Wannan ita takardar ta mece ce, Allah shiga wata?
Wannan takarda satifiket ne na kotu wanda in an yi jayayya ƙarshe duk wanda ya samu nasara shi za a baiwa.
Sai kuma na ga wa'insu sauran takardu.
Wannan kuma sketch ne na zirin wurin, wanda da akwai babbacin gehe akwai ƙarami. To da duka suka ce ba su yarda da su ba, da suka ga takardu sai suka ce sun yarda da wancan babban, amma wannan ziri ba su yarda da mallakai ba.
Mun gan shi.
Ka san me?
Sai ƙofa. Wannan su kuma ƙofofi ne na mallakar wurin guda biyu.
Alhamdulillah. Lafiya lau malam.
Ka san ni sai da na ce musu na shaida.